Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Ce tana zamantowa na musamman a gurin mijinta gwargwadon yadda za ta toshe mishi kafa da buƙatar da yake da ita ta ɗan adamtaka a gurinta a matsayinta na matarsa. Kar ki zamanto mace wadda ba za ta ba da kulawa gwargwadon hali akan wannan ɓangaren ba. Kulawar wannan ɓangaren tana buƙatar abubuwa da yawan gaske. Daga cikin abubuwan da take buƙata akwai buƙatar tun farko in san ilimin abin da ya kamata in sani a wannan ɓangaren. Tun farko in sa wa hankalina da tunanina a lura da mijina, me yake so, me yake ɗaukan hankalinsa, me in an yi yake sa shi farin ciki, me abin da in na yi yake yin kaza, me abin da in na yi yake yin kaza. Sai ki gane makullinsa, sai ki gane mabuɗinsa, sai ya zamanto kina tafa da shi akan abin da yake so. Amma duk lokacin da kika zamanto ba ki da damuwa akan wannan ɓangaren, ba za ki kula da abubuwan da ya kamata a ki yi a matsayin ki na mace don ki ɗebe ma wa mijinki kewa ba, to ina tabbatar miki ko da kin tara abubuwa da yawa a gefe guda, wannan ɓangaren an rasa shi, to miji zai ji cewa an tauye shi, zai ji cewa bai cika ba. Kamar yadda kuma dagewar da mata suke musamman a yanzu da ba ma wa iya shi wannan ɓangaren muhimmanci 100% da mance sauran muhimman matakai ko abubuwa na rayuwa a aje su gefe, to shi ma yana daga cikin kuskure da mata suke yi. Rayuwar aure aiki ne ja, dole duk wani ɓangare da ake buƙatar a ga thumbprint ɗinki a matsayinki na mace, to ki ƙoƙari ki dasa hannunki a gurin. Aljanna ba za ta samu cikin sauƙi ba, dole sai an yi kamar ana yi. Da haka duk abin da yake ana buƙata a tattare da ke a matsayinki na mace, to lallai ki yi ƙoƙarin ya zamanto kin samarwa da mijinki domin ki kasance mace wadda take ta musamman a tare da mijinki a cikin abubuwan da yake buƙata a tattare da ke. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi tunda ana ɗaga min hannu, ki zamanto mace wadda kike ƙoƙarin fahimtar mijinki a komi na cikin rayuwarsa. A ɗabi'a mu mata muna da magana, mun fi maza magana, mun fi maza surutu, wannan ɗabi'a ce. A ɗabi'a mace takan yi saurin fitar da abin da yake cikin zuciyarta sama da namiji idan ana magana akan zamantakewa. Yanzu ke abin da kike so watakila cikin sauƙi za mijinki za ki iya gaya mishi ki ce kana ina son kaza, a bar kaza, ni kazan nan da kake min ko ba na so ko kaza. Amma namiji so tari yana da ɗabi'a ta kimewa, bai fiye komai nan da nan ya fito da shi fili ba. Abin da ake so a gurinki na mace mai dabara mai wayo shine tun daga sanda kika sa kafa a cikin gidan aurenki, to ki zamo mai lura, me mijina yake so, me baya so. Idan dama ta bayar, irin yadda na taɓa kanta a wata kissa ta wani wasu magabata cewa lokacin da aka kai mishi matar shi tun a ranar farko, shikenan matar da aka zo aka zauna ana magana ita da shi, ta ce to so nake ka gaya mun da abin da kake so da wanda baka so don in kiyaye, don mu zauna lafiya. Ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza, ba na son kaza, ba na son kaza, ba na son kaza. In hakan ta samu fa biha wa ni'ma, amma kar ki ɗauka fa in ya faɗa iyakar su kenan, domin so tare wani lokaci abu san da za a tambaye ka bai zama lallai ka halarto komai ba. Da haka assignment din shine ke a matsayin ki na mace ki zamo mace mai fahimta. Dama ai mu da lura aka samu mace, Allah ya hore mata lura. Mace ba tana da lura. In kina neman asalin jami'ar tsaro cikin ruwan sanyi kika samu mace, kin gama. Abinda duk kika kai ga ɗoya wani lokaci sai an zaƙulo zaren shi har tun can tushe, sai an ce ga yanda aka yi akai. To wannan lurar taki kar ta tafi a banza. Ki sa lura akan mijinki, ɗabi'unsa, halayensa, me in aka yi ransa yake yin fari ya farin ciki. A cikin abokan mu'amalarsa suwaye suka fi kusanci da shi, suwaye suke nesa? A 'yan uwansa suwaye masu tasiri a kansa, wa ya fi damuwa da su? Menene in na yi nake ganin fara'a a fuskarsa? Domin kowane namiji da kike gani akwai abin da yake buɗe zuciyarsa na farin ciki. Wallahi wani duk kyautata mai ɗin da zaki yakan ji cewa akwai tawaya idan bai ga kin rungumi 'yan uwansa ba, in bai ga kin kula da mahaifiyarsa ba. Wani duk yanda zaki yi mishi, idan dan uwansa ya sako kafa cikin gida ya ga fuskar ki a kimshe, sai ya ji gaba ɗaya kin fice a kansa, ransa ya ɓaci. Yana so ya ga kin yi haba hab da yan uwansa, kin yi kaza, kin yi kaza. Wani da godiya in ya kawo miki da shi zaki ci zuciyarsa.
Wani da in ya fita ki ce ya kake ciki, na yi missing ɗinka, na yi kaza, ko kitabin za su ce in kika gaya mai shi ya hau kai ya yadda ya zauna, sai ya farin ciki ya ji an damu da shi. Kowa da abin da yake zamantowa yana sanya shi farin ciki. To mace ta musamman a gurin miji tana aiki da hankali da basirar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bata.